Bismillahirrahmanirrahim. Tabbataccen al'amari. Babi na 31. Ya juyo ya dube ni ya sake kallon Mansur ya ce, "Babu sauran abin da zan ci gaba da ɓoye wa Nafisa. Ta san maganar Halima, ita da kanta ta bani shawarar aurenta. Sai dai na gode Allah da ban yi hakan ba tunda Allah ya taimake ni yau na yi bankwana da ita. Dama kowace mace in dai ba tawa ba ce, ni dama ban nemi mata don tawa ta gida ba ta gamsar da ni ba, sai don samun duniya da ruɗi irin na shaiɗan. Amma ai tuntuni na so rabuwa da wannan harkar, musamman lokacin da ita Nafisa ta je can gidan na gane sai musibar da hakan ta jawo mana, in ban da yawan rai da babana bai kawo yanzu ba. Amma sai Tijjani ya samun yana gaya min, haba Habibu, kar ka yi wa yarinyar nan haka. Ni ya zama cin amana, ka sani sarai tana son ka, tunda take tare da kai ka taɓa ganin ta da wani? Har London da ka kai ta karatu, kai da kanka ka sha cewa ka je gidan a bazata ya fi a ƙirga. Ko ka kama ta da wani, ko ka taɓa ganin ta da wani ballantana saurayi? Ko na ƙaurace wa Halima in Tijjani ya min irin waɗannan maganganun sai in koma mata. Ka dai san komai Mansur, ka sani ban taɓa tsare mace irin yadda na tsare Halima ba. A gidana take zaune, nike biyan bil ɗin komai na gidan, nike hidimar rayuwarta, nike ɗaukar nauyinta. Tafiya-tafiyenta, ko mun yi faɗa da ita ina zuwa gidan ba na fasa yi mata abin da nake yi mata. In kuma ta yi waya ta ce ga damuwarta zan ce ashe duk ƙoƙarin Tijjani na son in zauna da ita shi ma yana so ne. Ban taɓa zargin ta ba a zaman da take yi a gidan nan sai kwanaki 3 kawai da suka wuce. Wani abu ne ya faru wanda ba zan iya faɗin shi ba, amma tun lokacin na gaya mata da zan fita don ban ma iya zama ba sosai. Bayan nan saboda raina ya ɓaci ta biyo ni tana tambaya ta abin da ya ɓata min rai. Shi ne na ce mata kar ta mai da ni ɗan iska mana, na ce ban yarda da ita ba don kwanakin da na yi ban je ganin ta ba, ba haka ya kamata in same ta ba. Ta soma kuka ban saurare ta ba, na tafi na bar ta kusan minti 30 da tafiyata sai na sake zuwa gidan da ƙafa. Na samu mai gadin gidan na tambaye shi ko akwai mai zuwa gidan. Bayan ya ce i to bai dai taɓa ganin wani ba sai a cikin satin da ya wuce. Na ce mishi duk lokacin da ya ga wani ya gaya min. To sai jiya bayan na je gida na yi mata hira don na yi tunanin ƙila daɗewar da nake yi ne ya sa ta bayan dawowarmu. Sai kawai ya yi waya ya ce ga shi nan ya zo. In je gidan. Kawai sai na tarar da Tijjani, don na yi amfani da makullan da ke hannuna ne na shiga gidan. Ba su ji motsina ba. Ya ɗan yi shiru na wani lokaci. Sai na ga ya jefar da karan sigarin da ke hannun shi. Daga yau na daina shan sigari. Mansur, na tuba na bari, ba zan sake komawa ga neman matan banza ba balle sigari. Zan yi ta istighfari, Ubangiji ya yafe min laifuffukan da na aikata ya kare ni kuma daga aikata wasu a gaba. Ke kuma Nafisa ki yi wa girman Allah ki yafe min abubuwan da na yi ta yi miki a baya, na daina, na daina, na kuma gode miki. Bisa haƙuri da ni da kika yi. Kika rufa min asiri, ba ki yi ta yawo da ni kina ba da labarin abin da nake yi ba. Ban ji kunyar Mansur ba, matsawa kusa da Yaya Habibu ne na ce ka yi haƙuri Yaya, ka yafe min rashin kunyar da na yi ta maka a baya. Ba raina ka na yi ba, Yaya kishi ne yake damuna. In rasa inda zan tsuma zuciyata ta yi min daɗi. Ya miƙo hannu ya jawo ni jikin shi, yi haƙuri Nafisa, ki yi haƙuri kin ji. Ya kalli Mansur, wajen Inna Sakina ta tafi ko gidan su Mansur? Ya ce da gidansu ne ai da sun dawo da ita. Ina jin tana wurin Inna ne, to ka je kawai, Inna ta yi maka faɗan da za ta yi ka dawo gida kai da matarka, ka ba ta haƙuri ka kuma yi niyyar fita wannan harkar Mansur. Dukanmu mun sani duk mai neman matan wasu shi ma wata rana za a nemi a shiga tashi. Gara mu bari tun muna cikin rufin asirinmu, ran da mutum ya kama matar shi da wani ran nan ya shiga uku ya lalace. Mansur ya ce gaskiyarka Habibu, bari in je in dawo. Da saurin shi ya fita kwana 2 bayan nan. Ni da Yaya da kanmu mun wartsake daga abin da ya faru, kwalliya sosai ne sai walƙiya nake yi. Saboda zinaran da na zuba a jikina. Yaya Habibu ya shigo shi ma ya sha kwalliyar manyan kaya. Sai ƙamshi yake yi. Ummi ta shigo da gudunta. Baba, ni ma za ka je? Ya ce asibiti za ni Ummi. To zo mu je ki mana rakiya. Ta ce to, tana tsalle Nafisa zo ki ɗauko gyalenki ki mana rakiya. Zan dubo su Tijjani. Na ce to, muna tsaye gaban Tijjani wanda yake matuƙar jin jiki saboda karayar ƙafar shi. Ya amsa gaisuwar Yaya cikin alamar jin kunya. Na kuma san bai zaci zai zo gaishe shi ba. Muka gaisa na ajiye mishi abubuwan da na zo mishi da su. Kusan awa guda Yaya da Tijjani suna hira kafin muka yi mishi sallama muka nufi ɗakin da Halima take. Ita da wata dattijuwa ce da alama Yaya Habibu ya san ta.
Cikin girmamawa ya gaishe ta, ita ma ta amsa mishi a mutunce. Har tana ɗaukar Ummi, wannan ce kishiyar tawa? Halima ta yi murmushi, ita ce Baba. Na gaishe ta, na gaida Halima. Ta tambaye ni Mai Nasara, na ce yana gida. Na tambaye ta ya jiki, ta ce ya yi sauƙi. Babar tata ta yi nufin fita da Ummi, ta ƙi yarda ta bi ta, dole ta sake su, ita ta fita. Na dai ga alamar kin warware, in ji Yaya Habibu. Ta ce eh, sai dai karayan da damuwa, amma likitan ya ce zai bari a soma hirarsu yana tambayar ta abubuwan, ni kuma kallon su kawai nake yi. Cikin zuciyata kuma ina mamakin iyayen Halima yadda suka bar 'yarsu ke liƙewa tana irin wannan sakarcin a gabansu, suna kallo. Yaya ya cire rubutaccen cek daga walet ɗin shi ya miƙa mata. Ta karɓa ta duba sannan ta ɗago ta kalle shi na maye, in tambaye shi cikin natsuwa ya ce, na baki ne saboda dama na miki alƙawarin ƙarasa miki ginin da kike yi a Kaduna. Ki yi amfani da su ki gama. Ta zuba mishi ido tana kallon shi. Ko za mu yi magana ni da kai? Ya yi murmushi, ba matsala, kina iya yi a gaban Nafisa, matata ce. Babu wani abin da zan ɓoye mata. Share hawaye suka soma zubo mata a ido, Yaya Habibu ya kawar da fuskar shi ya ce, ba maganar haka Halima. Ina so ne kawai dai yanzu mu canza lokutanmu. Wannan abin ya kamata ya zo ƙarshe. Dukkan wannan abubuwan na bari. Ba zan kuma komawa ba, kin san wannan. Ke ma ina miki fatan alkhairi. Ya kalle ni, mu tafi Nafisa. Kuka sosai take yi har kashe min jiki ta yi. Za ka zo ne gobe? Ta sake tambayar shi ya ce, a'a, ina jin goben zan tashi zuwa Umara, da Nafisa zan je. In yi ɗawafi, zan roƙi Allah gafarar zunubaina, daga can kuma zan wuce birnin Haight don za mu shiga hutu, zan dawo sai tsakiyar watan gobe. Da ƙyar na iya sallama da Halima saboda kukan da take yi min. Da mun dawo gida jikina a sanye, shi kuwa Yaya Habibu ban ga alamar wani abu ya dame shi ba. Washegari kuwa muka tashi zuwa Jidda, daga can muka wuce Makka muka yi umara muka ziyarci Madina garin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na yi wa Yaya rakiya zuwa birnin Hat, daga can muka wuce ƙasar Germany.
Nan ma muka yi hutun sati 2. Mun dawo gida babu daɗewa na haihu. Sauran Umma Yaya Habibu ya sanya mata, mu ma Umman muke kiranta. Ina jegon Ummin Yaya Habibu yana London, satin shi 3 a can. Shi da Mai Nasara ya tafi, shi ya tafi gun wani aiki da ya kai shi, shi kuwa Mai Nasara ganin likita ya kai shi. Gaba ɗaya kewar Yaya ta kama ni, don yanzu ni da Yaya ji da juna muke yi ba kaɗan ba, kullum sai ya yi min waya mun yi hira ta kusan awa guda. Ya lissafa min abubuwan da ya yi da waɗanda zai yi. Ni kuwa in yi ta tambayar shi, to wai ni yaushe za ku dawo? Ya ce to in na dawo me zan miki? Satinki 5 ne fa yau. Na ce uhum. Ni ko yau ka dawo na shirya. Ya ƙyalƙyale da dariya ya ce to shi kenan. Ƙara shi da Nafisa, gani na zuwa rana ita yau. Na ce to shi kenan, ina zuba ido. Ranar Asabar na cika sati, tun safe nake kicin ina hidimar shirya abinci iri-iri. Don har yanzu Yaya Habibu da ɗanshi wajen ƙarfe 5 na yamma suka iso. Na tari Mai Nasara a falona, shi ko Yaya Habibu ɓangaren shi ya wuce, can na bi shi. Abin mamaki a 'yan kwanakin da na ji ban gan shi ba sai na ga kamar ya ƙara tsayi, ya ƙara fari, ya ƙara jiki, ya ƙara kyau. Ya ƙara kwarjini, fuskar shi ta ƙara cika. Dama tana da kyau, sai na ga ashe sunna ya ajiye cikin kwanakin da ya yi ba ya gida, ya ajiye ƙasumba a fuskar shi, ya bar gemu madaidaici cikakke, waɗanda suka haɗu suka zagaye fuskar shi tare da ɗan siririn gashin bakin shi da ɗan tasowa na same shi da shi. Kyau dai Yaya Habibu ya yi. Na yi maza na isa gare shi na rungume shi, shi ma ya ƙanƙame ni muka shiga sumbatar juna. Tsawon lokaci kafin ya sake ni yana kallo na tare da murmushi, yaya gida madam? Na ce kowa lafiya, tun daga nan har wajen iyayenmu. Ya ce alhamdulillahi. Na ce yaya ka fa burge ni don har ka tuna min da hadisin Nana Aisha da take cewa tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya ƙawata fuskar maza da ƙasumba. Ya yi murmushi ya ƙara jawo ni jikin shi yana cewa, tunda na burge ki to gaya min abin da kika tanadar mishi. Na ce kullum ni zan yi ta jefa shi ina gyara shi tunda zai rinƙa burge ni yana ba ni sha'awa. Ba zan taɓa bar maka ɗawainiyar shi ba. Ya ƙyalƙyale da dariya ya rungumo ni jikin shi. Yana cewa kin kyauta 'yan mata da kika ɗauki nauyin wannan babban aiki. Mu'amalata da Umma da Luba da ma dangin Yaya Habibu gaba ɗayansu a wannan lokacin ba a cewa komai sai shukura. Musamman Luba har mamaki take bani wai har anty take kira na. Ban ƙara sanin ƙaunar da Yaya Habibu yake mata ba sai bayan shiryawarmu da ita.
Yaya Habibu ya mai da hankalin shi a kanta, tana cewa uhum zai ce mene ne Liba? In ta faɗi damuwarta, maza zai yi ya yi mata maganinta. Ƙara kawai ta kawo mishi wai a gidansu na haɗe mata kai, ya ce to ni yanzu yaya zan yi in hana su Liba? Ke dai kira min mijin naki ya zo in roƙe shi alfarma. Ta ce to. Ta je gida ta gaya mishi Yaya Habibu yana neman shi, ya zo a gabana Yaya ya roƙe shi wai cikin abu biyu ya taimake shi ya yi mishi ɗaya. Ko dai ya je ya duba gidan da Yaya ke da ke a unguwar Ali Kazaure a cikin garin Jos su koma can, ko kuma Yayan ya anshi kuɗin gida ya saya da kanshi su koma. Ya gama nazari ya ce sai dai Yaya ya ba shi kuɗin gidan ya saya don kar 'yan uwan shi su ce ya koma gidan mace. Yaya Habibu ya ce kana da gaskiya, ya rubuta mishi cak na maƙudan kuɗi ya ba shi. Ya je ya sayi gida suka koma shi da Liba, da Liba ta kawo ƙarar shi kuwa akan wai yana lattin ɗauko mata yara daga makaranta. Dariya Yaya Habibu ya ce Liban Umma, ke ina ganin dai ba za ki bar shagwaɓa ba, in ba hauka ba 'ya'yan nan ke da shi waye mai su? Ta zumburo baki ta ce Allah Yaya na fi shi son su, don shi ko haushi na yake ji sai ya yi ta zagin su. Yaya Habibu ya yi dariya ya ce to ki je ki roƙe shi ya bar ki ki koyi tuƙi sai in saya miki mota ki rinƙa ɗauko su da kanki. Hakan kuma Yaya Habibu ya yi ya sai wa Liba mota sabuwa dal, ya aika mata da ita. Komai Liba ta yi dariya take ba Yaya Habibu. Na gane dai ba komai ya haddasa hakan ba sai matsananciyar ƙaunar da ke tsakaninsu na juna. Shekarun baya lokacin da Liba take nuna tsana a gare ni kwata-kwata Yaya Habibu yake korarta in ta zo gidan shi. Na gane shi dai Yaya irin mutanen nan ne da duk yadda suka kai da son ka, kana iya juya maka baya, matuƙar kana ɓata musu rai. Gane hakan ya sanya na rungumar Liba hannu biyu-biyu don in ƙara girma da daraja a idon yayanta. Na mai da ita tamkar Hauwa'u, komai tare nake musu. Shi ma yayan da ya gane na bambanta Hauwa'u da Liba sai ya ɗauki matakin duk abin da zai saya mata, to biyu zai saya, na Liba da Hauwana. Na sake haihuwar ɗa namiji, Ibrahim. Na so a sanya mishi saboda sunan mahaifina, amma sai Liba ta zo ganin yaron. Yana da kwana 2 tana rungume da shi muna hira ni da ita da 'ya'yanta sai ta ce mishi yaya don Allah ka sanya wa yaron nan sunan Abdulrahman, ina matuƙar son sunan nan. Na yi na yi da shi lokacin da na haihu ya sanya min sunan ya ƙi ya sanya mishi. Tun lokacin na gaya mishi in Allah ya yarda zai ji an sanya min sunan a gidan yayana. Yaya Habibu ya yi murmushi ya ce me ya haɗa ki da sunan haka kike son shi da yawa? Ta ce wa'azi aka yi mana a makaranta kan mai sunan, sahabin Annabin Rahama Sallallahu Alaihi Wasallam Abdulrahman ibn Auf. Tun lokacin zuciyata ta matsu da son sunan, nake fatan sanya wa ɗana don neman albarkacin mai sunan. Yaya Habibu ya gyaɗa kai nuna alamar gamsuwa ya ce to sai dai kuma ba ni zan yi miki wannan alfarmar ba. Liba na sanya sunayen yara uku ba tare da na nemi shawarar Nafisa ba. To masu.